يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shiga wannan wata mai tarin albarka, barkanmu kuma da ƙara haɗuwa a wannan karatu wanda ya ƙunshi wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan. A wannan tattaunawa tamu, insha Allahu ta'ala, za mu shiga ne mai nutso a wani teku wanda yake tattare da wasu fa'idoji masu ɗumbin yawa game da wannan wata na Ramadana. Za mu shiga wata makaranta wanda muka yi wa wannan shiri take da makarantar watan Ramadana. Duk wanda ya ji an ce makaranta, to tabbas ya san cewar akwai wasu abubuwa ne da ake so ya shiga ya koya a wannan makaranta. To watan Ramadan tabbas makaranta ce, makaranta ce da duk wanda ya shige ta tabbas sai ya yi burin ina ma a ce wannan makarantar za ta dawwama ne tsawon shekara yana cikin wannan makaranta, ba wai wata makaranta ba ce da zai shiga ya fita cikin wata ɗaya. Sakamakon irin abubuwa da wannan wata ya kunsa na darussa, na abubuwa na alkhairai na duniyarsa da kuma lahirarsa. ‘Yan uwa masu daraja, yana da kyau mu sani cewar duk wanda ya ɗauki ɗansa ko shi karan kansa ya kai kansa makaranta, ko ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta, to na farko dai dama sai ya zaɓi makaranta da yake ya san mai kyau ce, sai ya zaɓa ya darje. Sannan kuma idan ya shiga wannan makaranta, babban abin da yake so ya fita da shi shine ya kasance ya samu wannan alkhairan da ake samu ga dukkan wanda ya kasance ya shiga makaranta, ya koyi abubuwan da ya kamata a ce ya koya, ya kore wa kansa jahilci, ya samu ya kai wani mataki na sani wanda da shi ne zai iya gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum, har kuma ta kai shi ga gudanar da rayuwarsa ta lahirarsa wanda ita ce madawwama. To wannan makarantar da za mu shiga tabbas makaranta ce da duk wanda ya shige ta insha Allahu ba zai yi asara ba duniya da lahira. Wannan idan kana tunanin samun wani rabauta ko tsira game da abubuwan da suka shafi harkar duniya a irin makarantu da muke shiga, makarantun duniya namu, to wannan makarantar ta wuce duk inda kake tunani. Makaranta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade ta a cikin wata guda kaɗai. Idan ta zo ta wuce, babu kuma wanda zai ƙara shigarta, babu wanda zai ƙara dacewa da ita in ba mai rabo ba, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tsawon rayuwa ya kai wata shekarar, idan muna da rai da lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala za ka tsawaita rayuwarsu cikin yi maka da'a. Wannan makaranta ta Ramadan da za mu shiga ta bambanta da dukkan makarantu kamar yadda na yi bayani. Makaranta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wani irin tanadi wanda kai kana jin abubuwan da aka tanada a wannan watan, to tabbas ka san cewar wannan makarantar lallai tilas ne duk wanda ya shige ta ya kasance Ya fita wani irin mutum. Dole duk wanda ya shige ta, in dai ya tsaya ya yi abin da ya kamata ya yi a wannan ɗin kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu, to dole ne rayuwarsa za ta canza. Zai samu kansa cikin kwanciyar hankali, zai samu kansa cikin nutsuwa, zai samu kansa cikin annashuwa, zai gudanar da rayuwarsa cikin nasara, cikin sa'ada. Wanda kuma ƙarshe wannan shi zai masa jagora, ya zama ya miƙar da shi hanya totar har zuwa ga shiga aljanna insha Allah ta'ala. Watan Ramadan makaranta ce mai girma. Duk irin yadda za a iya ƙalailaice magana game da bayani akan irin wannan girman wannan makaranta, ba za mu iya ba wa maudu'in haƙƙinsa ba, saboda abubuwan suna da yawa, kuma lokacin da ake da shi wanda za a iya tattauna waɗannan abubuwan ba su da yawa. Sai dai me, duk abin da ya kasance ba za a iya haƙura ba, za a iya zuwan masa gabaki ɗaya ba, to za a iya taƙaituwa da wasu abin da ya samu daga cikinsa, domin alal aƙalli za a iya amfanuwa da abin da ya samu ko ƙaƙa ne. Ya kamata mu san wannan makaranta makaranta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi abubuwa masu ɗimbin yawa a cikin wannan wata, wanda wannan zai nuna maka irin girma da matsayi da fifiko na wannan wata, da kuma wannan kuma zai ƙara nuna maka cewar a matsayinka na ɗan adam musulmi ya kamata ka yi san duk yadda za ka yi ka iya amfanuwa da wannan makaranta da za ka shige ta ta kwana 30 ko kwana 29. Ka sani ya ɗan uwa mai daraja, wannan makaranta Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta ne, a cikin wannan wata Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, wanda duk wanda yake karanta Alƙur'ani ko ya san menene Alƙur'ani ko ya ji bayanin menene Alƙur'ani daga bakin maluma, ya san cewar littafi ne wanda babu kamarsa. Dukkan wani alkhairai da ke duniya da lahiran nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare mana shi a wannan Alƙur'ani. Sannan kuma abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala, littafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya ta gaba ko ta baya, ba yadda za a yi ɓanna ta iya zuwa daga gare shi. Saboda me? Magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan shamakin, ya masa wannan togaciyar, ba yadda za a yi wata ɓanna ko abin da ya kasance abu ne wanda zaka ce masa tur ba zai taɓa zuwa ya shiga ya zo ya samu wannan Alƙur'ani ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan kariya. Saboda me? Abubuwan da yake ɗauke da su na duniya da lahira, na jin daɗin ɗan adam na duniya da lahirarsa gabaki ɗaya. Abubuwa da suke cikin Alƙur'ani ba za mu iya ƙalailace maganganu a kansu ba, amma na san tabbas malamanmu za su zo su yi mana bayani, ko kuma suna cin ma yi mana bayanin irin abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa. To wannan girman littafin, wannan Alƙur'ani mai girma, littafin da babu kamarsa, Allah subhanahu wa ta'ala zaɓar watan Ramadana ya kasance watan da za a saukar da wannan Alƙur'anin a cikinsa, shi karan kansa wannan babban darasi ne da ya kamata mu tsaya mai tintintini a kansa. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wannan littafi nashi mai girma ba, wannan littafi mai ɗumbin matsayi, wannan littafin da ya kasance ya zama gama duniya, babu wani abin da zai kasance na alkhairi face yana cikinsa, babu wani abu kuma na sharri da ya kamata a ka guje shi a matsayinka na ɗan adam face Allah subhanahu wa ta'ala ya maka bayanin yadda zaka kauce masa. Dukkan wata sa'ada da wani jin daɗi na duniya yana tattare a cikin wannan Alƙur'ani. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wannan wata mai albarka, watan Ramadan, ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Kai karan kanka ka san da ganin wannan abin ka san cewar akwai wani abu a cikinsa. To makarantar da aka saukar da Alƙur'ani a cikinta, kai ka san cewar tabbas wannan makarantar ba makaranta ba ce ta wasa. Makaranta ce da ya kamata ka tsaya a matsayinka na musulmi, ka tsaya ka amfana da abubuwan da suke cikinta. Kamar yadda wannan wata ya kasance wata ne shahrur rahmati wal ghufran. Kowane ɗan adam yana son Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, saboda koyaushe dare da rana, safiya da yamma, cike muke a matsayin mu na 'yan adam cikin kurakurai. Fatan mu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanmu, ya lulluɓe mu da rahamarsa. To.
To wannan watan tun daga farkonsa har ƙarshensa haka yake. Wata ne da Allah subhanahu ta'ala yake rahamtawa, yake jin kan bayinsa a ciki, sannan kuma me yake gafarta musu zunubansu. To duk watan da ya kasance an keɓance shi da wannan abubuwa, ko iya wannan falalar kaɗai aka keɓanta wannan wata da shi, to kai kasancewar wannan watan tabbas akwai abubuwa da yawa a matsayinka na musulmi da ya kamata a ce ka tsaya ka amfana da su. Kamar yadda kuma wata ne da ya kasance tuda'afu fihi alhasanat, duk wani aiki na aiki mai kyau da ka yi shi, to Allah subhanahu ta'ala sai ya linka maka ladansa. Dama cikin falalar Ubangiji, cikin rahamarsa, ya kasance akwai ayyuka da idan mutum ya yi su, Allah subhanahu ta'ala yakan bashi ladansa linkin ba linkin. To amma a wannan watan abin yakan karu, abin yakan linku. Duk wannan menene? Wasu abubuwa ne da ake wata shimfiɗa ce da ake maka, ya kai ɗan adam, ya kai musulmi, ya kai ɗan uwa mai daraja, ya kai ƴar uwa mai daraja, ka san cewar lalle tabbas wannan watan ba watan wasa ba ne ba. Wata ne da ya kamata mu zage dantse mu amfanu da darussa da suke cikin wannan wata. Wata ne kuma da ake mai ɗaga daraja ta mutane. Da baka samu kusanci da Allah ba sakamakon wasu sabo da abubuwa da kake wanda bai kamata ba, amma da shigowar wannan watan sai ya kasance ka bar waɗancan abubuwa, to take ka ƙara samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, to take Allah subhanahu wata'ala zai ƙara ɗaga darajar ka sakamakon wannan kusanci da ka samu da shi. To kaga a wannan kaɗai ya kasance ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala ba ƙaramin nasara bace ba a rayuwarka, ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, ba kuma ƙaramin jin daɗi da sa'ada za ka samu kanka a cikinsa ba yayin da ya kasance ka fuskanci Allah subhanahu wata'ala, ka ƙara samun alaƙa ta kusa da shi, kai karan kanka sai ka ringa jin daɗin da a duniya baka taɓa jin irinsa ba. Duk wanda ya ɗanɗana wannan abu daɗi na kusanci da zai samu tsakaninsa da Allah sakamakon yawan ibadu, sakamakon yawan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala aikata abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka da su, to sun san irin wannan. Da mutum ya tuna irin rayuwar da yake ciki, misali ta sabo, ta yin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala, ƙin yin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da su, ko bijirewa irin koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, zai samu kansa cikin mai rayuwa mai kunci. Tunda Allah subhanahu wata'ala dama yana gaya mana, faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Duk wanda ya bijirewa ambato na Allah subhanahu wata'ala, wato shi alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa inna lahu ma'ishatan dankan, to tabbas yana cikin rayuwa mai kunci. Wanda kuma duk wanda ya kalli irin rayuwar waɗanda suka bijirewa ambatan Allah subhanahu wata'ala a duniyan nan, zai gansu cikin kunci, cikin ɗimuwa, cikin tashin hankali, cikin balahara. Wannan tun a duniya kenan. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashi shi ranar alkiyama yana makaho. Zai zo yana wa Allah subhanahu wata'ala hujja cewar me, ya rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, dan me zaka tashe ni makaho a nan lahira bayan a duniya na kasance ina gani, ina da idanuna ina gani? Allah subhanahu wata'ala zai ce masa to kadhalika atatka ayatina, haka ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, ka mantar da su, kai shawulatin bangaro da su, ka watsar da su, baka bi abubuwan da muka umarce ka da su ba, baka hannu akan abubuwan da muka hane ka da su ba. To Allah subhanahu wata'ala ya ce to sakamakon wannan fa kadhalika al-yawma tunsa, haka ita ma yau irin wannan rana ta alkiyama to za mu manta da kai sakamakon wancan abin da kai a duniya. To duk wannan zai kasance mutum in ya kasance ya guji irin wannan abubuwa, ya amfana da wannan wata mai tarin albarka da alfarma, zai samu kansa cikin me, cikin bayin da za su darajarsa za ta ɗagu a gurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗannan bayi. Kamar yadda kuma a cikin wannan wata mai tarin albarka akwai al-itqu minan niran aw minan nar, Allah subhanahu wataala zai yanta bayinsa daga shiga wuta. Wannan fa kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da wannan wata mai alfarma ya kunsa. Wata ne da farkonsa rahma ce, tsakiyarsa gafartawa bayi zunubansu ne, sannan kuma ƙarshensa ‘yanta bayi ne daga wuta. A cikin wannan wata akwai Lailatul Qadr, wanda dare ne mai matuƙar alfarma da daraja, wanda ya fi dararraki guda 1000 daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa me duk wanda aka haramtawa amfanuwa da irin waɗannan abubuwa Da suke cikin wannan wata, to tabbas an haramta masa alkhairi mai ɗimbin yawa. Allah subhanahu wata'ala ka sanya mu cikin bayin da za mu iya amfanuwa da wannan wata, kuma ya kasance mun amfana da shi irin yadda ya dace. Allah subhanahu wata'ala, kar ka haramta mana alkhairai da suke tattare da wannan wata naka mai alfarma, wato watan Ramadana. To mun ji kaɗan daga irin wannan makaranta da yanzu ta faro mu muka shige ta, makarantar da ta ƙunshi waɗannan abubuwa. Kai ka san dole ne a matsayinka na musulmi ka ji kana kwaɗayi, kana shauƙin ka shiga wannan makaranta, sakamakon waɗannan abubuwan da za ka fita da su. Za ka fita sumul, a kan kare maka zunubanka, ka samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance ka gudanar da rayuwarka cikin sa'ada, cikin jin daɗi, cikin annashuwa da murna da farin ciki. Haka za ka gama rayuwarka ta duniya, kuma bi iznillahi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka tagomashi na alkhairi a ranar lahira, sakamakon wannan ibada da ka tsaya ka yi ta a wannan wata mai tarin albarka. To kai ka san cewar wannan makaranta tabbas ba makarantar wasa ba ce ba. Don haka wannan karatuttuka namu, insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da yin su ne domin bayanin irin darussa da za mu amfana da su a wannan makaranta mai tarin albarka. Duk da kafin lokacin nan, kafin nan insha Allahu akwai abubuwa da suke da matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun yi dan fashin baki a kansu kafin a shiga wancan, domin ya kasance makarantar ka shige ta da ido huɗu, ya kasance ka san abubuwan da ya kamata a ce ka amfana da su, ba wai kawai ka shigo makarantar ba ne ba ta windo. A'a, ya kasance akwai ka shige ta tabbas cewar idan ka shige ta kawai ka san abubuwan da ya kamata masu matuƙar muhimmanci da za ka amfana da su. Saboda kamar yadda kuka riga kuka sani, watan Ramadan wata ne wanda gabaki ɗayansa baya fin kwana 29 zuwa kwana 30 a dukkan tsawon shekarar gabaki ɗayanta, wata ne guda ɗaya. To ya kamata ku kasance a wannan watan duk abin da za ka tsawurwurta a cikinsa, abubuwan da za ka amfana da su, ya kasance tabbas ka dage ka amfanu da abubuwan da suke masu matuƙar yawa, masu matuƙar muhimmanci, domin me? Lokacin da kake da shi gabaki ɗayansa ba shi da yawa, kuma ga abubuwan da suke cikin wannan makaranta mai ɗimbin yawa suna da matuƙar yawa. To ya kamata ka san me ya kamata ka iya amfana da shi na darussa da suke cikin wannan makaranta mai tarin albarka. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Abin da za mu fara da shi shine yaya ya kamata mu fuskanci wannan wata mai tarin albarka, wato wata Ramadan. Da yawa daga cikin mutane sukan samu kansu cikin ɗimuwa, sukan samu kansu cikin ruɗewa idan aka ce ga watan Ramadan ya zo. Wata ne da dukkan musulmi yana farin ciki, dukkan musulmin da ya kasance zuciyarsa lafiya kalau take, yana fatan alkhairi, yana buƙatar ya samu rahamar Ubangiji, za ka ga yana ɗoki na shigowar wannan wata mai tarin albarka. To amma me, shin wannan ɗoki nasa, wannan murna da yake nunawa a baki ko a fili, shin ita ce za ta wanzar masa samun ko kuma za ta ba shi tabbas na samun abubuwan da ya kamata ya ce ya fitar su a wannan wata? Za mu ga ba haka ba ne ba. Menene dalilin da yake ja mana wannan abubuwan? Saboda matsalar mu shine ba mu san ta yaya za mu fuskanci wannan watan Ramadan din ba. Idan muka ɗan yi waiwaye baya, za mu ga magabata na ƙwarai, za mu ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya fuskanci wannan wata na Ramadan, yaya sahabbansa masu girma suka fuskanci wannan wata na Ramadan, yaya magabata na ƙwarai suka fuskanci wannan wata na Ramadan. To da su ne idan muka tsaya muka koyi wannan, saboda shi dama tsari na rayuwa, maɓuɓɓugar inda za ka ringa tsotso abubuwa na addini dama sanannu ne. Na farko littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine Alƙur'ani. Na biyu shine sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi aka sakarwa da wannan Alƙur'anin, ya zo kuma ya mana bayanin menene wannan Alƙur'ani ya ƙunsa, ya mana bayanin dukkan wasu alkhairai da suke cikin wannan addini namu. Da haka ka tsaya akan wannan fahimta ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ƙari kuma shine mai yaya magabata na ƙwarai suka aikata wannan addini. Sahabbai su suka zauna tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, suna tare da shi aka ringa saukar da wannan Alƙur'ani, suna tare da shi ya ringa yi musu bayanin iri ta irin wannan sunna din, cewar wannan addinin ga yadda ya kamata ku yi shi. Haka su ma magabatan da suka biyo bayan su, bayan sahabbai, tabi'ai da makamantan irin waɗannan, Haka suka zo suka ringa aikata wannan abun har addinin nan ya zo mana a yadda muka same shi ɗin a yanzu. To kaga kuwa baka da tsira, baka da hanyar tsira, baka da abin da ya kamata ka yi a matsayinka na musulmi mai son ya tsira, mai son ya samu kyakkyawan sakamako in ba ka bi irin wannan koyarwa ba. Littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To idan muka tsaya muka gani su yaya suka fuskanci wannan wata na Ramadan, to tabbas zai kasance mu ma irin yadda in muka bi irin tsarin da suka bi, to bi iznillahi ta'ala za mu amfana da alkhairin da suke cikin wannan wata mai tarin albarka. Abu na farko da magabata na ƙwarai suke yi lokacin da watan Ramadan suka ji labarin ya shigo ko yana nan dab da shigowa, suna fuskantar wannan wata mai tarin albarka bil farah was surur wal ibtihaj. Sun kasance suna fuskantar wannan wata mai tarin albarka da farin ciki da tsananin ƙauna na shigowar wannan wata mai tarin albarka. Farin ciki da tsananin ƙauna, wanda duk mutumin da ya samu kansa irin wannan, kana cikin farin ciki, kana ƙaunar abin da ka samu, abin da zai zo maka, a ce yau ga wani abu da kake tsananin ƙaunarsa, kake tsananin son sa ya zo maka, to ka san tabbas za ka bi mai ka killace shi, ka kare shi daga samun dukkan wani abin da ya kasance mai zai iya cutar da wannan abin. To haka magabata na ƙwarai ya kasance suke gudanar da wannan ɗinsu. San su da farin cikinsu da wannan abin shine ke ba su damar su zage dantse su amfana da wannan wata. Domin a yau ɗin nan kai karan kanka in abin da kake ƙauna ka same shi ko abin da kake so ya zo maka, kana matuƙar san shi, kana matuƙar ƙaunarsa, to za ka gani kulawar da za ka ba shi ta musamman ce. To haka su ma magabata na ƙwarai suke. Sun kasance suna matuƙar son wannan wata, suna kuma farin ciki da zuwansa, suna tsananin ƙaunarsa, kuma ba sa ɓoye wannan abin, sukan nuna. Menene dalilin ma'anan gurin? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana ɗaya daga cikin mutanen da suke nuna farin cikinsu, suke bushara da zuwan wannan wata. Domin duk abin da kake ƙaunarsa, kake farin ciki da zuwansa, to zaka gani kuna haɗuwa da mutum, babban abin da zaka fara yi shine zaka fara yi masa bushara, zaka fara gaya masa irin farin cikin ka ga wannan cewar kaza ba an kaza ya zo min, ko kuma na samu kaza. Ma'ana kana mai masa bushara duk abin da ya kasance kana ƙaunarsa, kana son sa, kana matuƙar buƙatar ya kasance ka mallaki wannan abin, to zaka gani kana samun sa ɗin nan, to farin ciki da ƙauna da so ba zai baka damar ka iya ɓoye wannan abun ba. Ko da ka yi ƙoƙarin ka ɓoye shi ba zai ɓoye ba. Dole sai an fahimci wannan abun a tattare a mutanen da suke tattare da kai. To saboda makamata na ƙwarai suna tsananin ƙauna, suna so, suna cikin farin ciki na cewar Allah subhanahu wataala ya kai su wannan wata na Ramadan, sakamakon irin abubuwa masu gwaggwaɓan ladan da Allah subhanahu wataala ya tanada da shi, da irin abubuwa na jin daɗi na duniyarsa da lahirarsa da kasancewar wannan wata ya tattaru a cikinsa, ya kasance ba sa iya ɓoye wannan. Ɗaya daga cikin su manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, kuma dama ɗaya daga cikin sufofinsa ne duk wani abin da ya kasance alkhairi na duniya da lahira, to za ka ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama maza maza yake yi wa sahabbansa da kuma mu al'ummarsa bushara da wannan abun, domin me mu amfana da dukkan alkhairan da suke tattare da wannan abun. To watan Ramadan yana ɗaya daga cikin watan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yake wa al'ummarsa bushara da su. Hadithi ya inganta daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan hadithi Imam Ahmad da Nasa'i su suka fitar da shi, da kuma wasu daga cikin ragowar malamai na hadithi, cewar me manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama kana yubashiru ashabahu, ya kasance yana wa sahabbansa bushara da zuwan wannan wata mai tarin albarka. Yana ce musu qad ja'akum shahru Ramadan, to ku sani tabbas cewar gafa watan Ramadan nan ya zo muku. Ka duba ka gani. Wannan shine yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata malami ko kuma shugaba ya kasance mai yana ƙoƙarin yi wa wanda suke ƙarƙashinsa kenan. Duk wani alkhairi to ya ƙoƙarin gaggawar gaya musu cewar ga wani alkhairi nan zai same ku ya ku jama'a, ya kamata ku amfana da shi. Idan shi ma sharri ne ya zo muku, ya zo yake gabatowa, to ya yi ƙoƙarin mai gaya musu cewar ga sharri nan ya dumfaro mu, ga sharri nan ya taso mana, ya kamata mu bi kaza, mu bi kaza domin mu kauce wannan sharri. Wannan shine cikakken jagora na al'umma.
To manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama dama kasancewa safarin jakada ne, to tabbas ya tattara waɗannan abubuwa. Duk alkhairin da zai dun faro al'ummarsa zai gaya musu cewar to ga alkhairi nan ya zo, don haka ya kamata ku san yadda za ku yi, ku yi maza maza ku amfana da wannan alkhairin da zai zo muku. Yake ce musu qad ja'akum shahru Ramadan, watan Ramadan ya zo muku, shahrun mubarakun. Ka duba ka ji, ya tashi sai ya gaya musu wannan watan menene mizarsa. Ɗaya daga cikin mizarsa ne shine mai shaharun mubarakun, wata ne mai tsananin mai tarin albarka. Ka duba ka ji, wata ne mai tarin albarka. To kaga kuwa duk abin da aka ce masa ga abu ne yana da albarka, to kai a matsayinka na wanda ake gaya wa ɗin nan so ake ka amfani da wannan albarkar da take cikin wannan wata ɗin. Kataballahu alaikum siyamahu, Allah subhanahu wataala ya wajabta muku azumtarsa, shine tun daga bullowa alfijir har zuwa faduwar rana. Akwai abubuwa wanda za mu zo mu bayani wanda aka haramta maka kai a matsayinka na mai azumi ka yi su daga wannan lokaci, daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi. Fihi tuftahu abwabul jinan. A wannan wata mai tarin albarka, mai tarin alfarma, mai tarin daraja, Allah subhanahu wa ta'ala yake buɗe ƙofofin aljanna. Ka duba ka gani. Wannan kaga yake nuna maka irin me, irin gwaggwaɓar abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a wannan wata. Za a buɗe maka ƙofofin me, ƙofofin aljanna. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Sannan kuma za a rufe ƙofofin wuta gabaki ɗayansu. Duk wannan yana nuna maka irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a wannan wata mai tarin albarka. A kuma ɓangare guda ɗaya, abin da zaka ƙara amfanuwa da shi a matsayinka na musulmi da ka ji wannan hadisi shine ka fahimci cewar Allah subhanahu wa ta'ala san ka yake da rahma, san mu yake yi da rahma, ba so yake ya azabtar da mu ko kuma ba so yake ya kuntata mana ba. Wa tughallu fihi shayatin. Sannan kuma a wannan wata ake ɗaure shaidanu, ake ɗaure su ya kasance an hana su sakat, ba za su iya cutar da mutum ba, ba za su iya yi masa wasu duk abubuwan da ya kamata a ce sun yi masa ba na kautar da shi zuwa ga mai alkhairin da suke cikin wannan wata. Matuƙar ya kasance mutum yana da dama wannan shiri na ya karɓi wannan wata, shiri na ya amfanu da irin alkhairin da suke tattare da wannan wata ɗin. Fihi lailatun khairun min alfi shahrin. A cikin wannan wata akwai dare, daren Lailatul Qadr, wanda alfarmarsa da girmansa da matsayinsa da darajarsa ya fi dararraki guda, ya fi khairun min alfi shahrin, ya fi watanni guda 1000 alkhairi da daraja. Man hurima khairaha faqad hurim. To ku sani fa, manzo sai yake ga sahabbansa da kuma mu al'ummarsa cewar duk wanda aka haramta wa alkhairin da ke cikin wannan wata, to tabbas ya sani cewar an haramta masa babban alkhairi, wanda kuma in ba a watan ba, ba lalle ba ne ba ya iya mayar da waɗannan alkhairan da suke ciki, saboda abubuwa manya-manya da wannan wata ya kunsa. Wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da abu na farko da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da magabata na ƙwarai suke fuskantar wannan wata da shi. Ma'ana sukan fuskance shi cike da farin ciki, cike da ƙauna da kuma san Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su ga wannan wata domin me su azumce shi, saboda me su samu albarka da kuma falala da take tattare da wannan wata. Wannan abu na farko kenan da ya kamata mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama mu yi. Lokacin da muka ji labarin cewar ga watan Ramadan nan ya shigo mana, to kamata ya mu fuskance shi da farin ciki da nuna masa tsananin ƙauna, domin wannan ne zai jawo mu, wannan ne zai taimake mu gurin mai tafiya da amfanuwa da mai alkhairan da suke tattare da wannan wata mai tarin albarka. Lokaci ya mana halin nasa, amma insha Allahu ta'ala a haɗuwa ta gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya na bayanin yadda ya kamata mu amfana da wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ya kuma ɗora mu bisa turba, ya kasance muna cikin wanda za su amfana da wannan wata mai tarin albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah ta'ala li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة،